Assalamu alaikum warahmatullah. A ƙarƙashin bidiyon da muka yi akan baiwar Allah da ta rubuto mana akan shin jinnu na da sa hannu wajen, akwai aljanun da suke sa hannu wajen lalacewar mace ko harka na karuwanci da sauransu, wanda za ga mutum bai so ma amma yana yi. A ƙarƙashin haka muke so mu yi fashin baƙi, wanda ita mun ba ta shawarwari da sauransu. So a mutane da yawa ya kamata su lura, hatta ma'aurata, su sa hankali, su nutsu, su gane matsalarsu daga inda take. A rikici na aure, a kashi 100, kashi 70 akwai matsalar aljanu a ciki da shaiɗanu da sihiri. Duka bai wuce 30 ba ne za a samu wannan hali ne ko wani abu, amma mafi aksari. Domin kai idan ka ga wata rigimar ko wani abu da mutum yake yi, kuma an yi auren soyayya, ko wani abu da mace take yi, ka san ya wuce ɗabi'a da aka sani. To ƙarƙashin haka a wannan tambayar ya sa muka yi nazari. Aikinmu shi ne mu zaƙulo matsalar da take damunmu gaba ɗaya domin mu magance ta tare. A'a, kai mai larura ka gane daga inda larurarka take, Malam Abubakar ya samu lada. Ko baka kira Malam Abubakar yau, in ka samu mafita, ka samu sulhu, ka kula. Malam, ka kula da ɗabi'ar matarka tun kan ka aure ta, bayan shaidu da ta samu na kirki. Sai ka auro ta, lokaci ɗaya ka ga abubuwa sun canza. Farko, kafin ka fara zargin wani abu, ka fara tunanin su waye take mu'amala da su bayan ka rabo ta, ya environmental factors da take zaune, shin akwai wasu baƙi da suka shigo ma? In babu, ya zamantakewar alaƙarka da haƙƙin da Allah ya ɗora maka din, shin kana sauke komai ko kuma kana yin daidai ƙarfinka don ba wanda zai iya komai? Kana kimantawa. To idan har ka ga dukkanin abubuwa, ya fahimtar, ya tarbiyya, tana da tarbiyya, lokaci ɗaya kawai ka ga ka samu matarka ta zama mai bala'in fushi, ko kuma kai a karan kanka ka zama mai musiban fushi na wuce ɗabi'a wanda har ba ka iya controlling ɗin kanka. To lallai ka dawo ka sa hankali, ka nutsu, ka gane cewa lallai akwai influence ɗin shaiɗanu, aljanu a cikin wannan lamari. Sannan ka ɗauki matakai wanda shari'a suka tanadar a Musulunci, ba kuma hanya ta shirka ba. Wa iyazu billahi. Allah ya kare ni da ni da ku gaba ɗaya. Allah ya shiryar da mu. Ƙarƙashin haka, wannan nasihar da muke so mu yi da kuma jan hankali da nuna inda matsala take, domin kar a je ana tsammanin wuta a masaƙa kuma ana tsammanin wuta a maƙera, in ji Hausawa suka ce, sai a same ta a masaƙa. Ta yiwu kai ne aljanun suka aura, ta yiwu kana aikata wasu abubuwa da kake gayyato aljanun, ko ka yi su a baya kuma aljanun suka biyo ka. Ga alamai kuma sun bayyana, mun ba da alamomi yadda za a fahimci shin akwai matsaloli, tun daga irin mafarkan da ake yi, ciwon kai, ciwon ƙirji, fushi, faɗuwan gaba, ciwon mara mai tsanani, wanda mun ce muku akwai guri guda uku da shaiɗanu suke zama. Wannan muna gaya muku logic ɗin da za a fahimci akwai matsala. Akwai kai, akwai ƙirji, akwai mara. Shi yasa ka kula, ka nutsu, ka saurari wannan bidiyon daga farko har ƙarshen shi, da kuma irin fa'idar da ke cikinsa, da kuma amfani da wannan logic ɗin da muke so mu ba ku domin gane yau inda matsalarka da kai da hajiya take, domin samun mafita da kuma waraka. Sai a tsaya ka ga cewa shin kana fama da waɗannan abubuwan a ɓangaren kanka, ka fara yi wa kanka examination ko screening. Shi ne muke gayo maka hanyar da za ka bi ka fahimci wannan matsala, ka gane ta ba tare da ka je ka faɗa hanya ta shirka ba, ba tare da ka je ka faɗa abubuwan da ba su kamata ba, wanda ba su da mazauni a cikin Musulunci. So a nan wajen, idan har ka ji cewa kai ba ka da waɗannan abubuwan, sai ka kwantar da hankalinka.
Sai ka kira ita iyalinka, ce wance, rigingimun nan da muke ta samu mun kasa gane ina ne bakin zaren, shine ne nazari ina so mu gane. Ko kuma ka yi haƙuri ka play mata wannan bidiyon domin ta fahimci inda aka dosa. Ce due to wannan shawarar na wannan bawan Allah, nake so mu zauna mu samu sulhu tsakaninmu, mu gano inda matsala. Shin akwai alamomi da muka yi magana a kansu? Shin kina experiencing ɗin wasu daga ciki? Eh, akwai su. Kina ciwon kai? Akwai. Kuma ciwon kai ba na rashin bacci ba, kuma a sha Panadol Extra, a sha waye waye waye, paracetamol, duk bai sauka ba. Shin akwai fushin nan kina jin shi? Me yasa, wane lokaci kike jin fushin? Duka za ka yi mata wannan tambayoyin kai da ita, ita ma ka yi mata screening. In akwai waɗannan abubuwan, sai ka koma mafarkai, sannan kuma lokuta, auƙat na mafarkan. Wane lokaci ne take wa'annan mafarkan? Mun kawo su, akwai al'awwalul layl, farkon dare, wanda muka ce kar ku dinga ɗaukan shi kuna ba shi mazauni, domin duk ɗan adam sai ya fara da tunani, wani wannan tunanin ya resulting ya zama mafarki. Don haka adghasul ahlam ne wannan, kawai shiriritan mafarki ne. Akwai tsakiyar dare, nisful layl, tsakiyar dare, cikin dare. To wannan bacci ya yi deep kenan, tunani ma an shiga. To wannan shi za ku ɗauka ku yi hukunci in akwai wannan mafarkin. Sannan na ƙarshe shine al'akhirul layl, shi ma lokaci ne da lokacin asuba ko ƙarshen dare, lokaci ne mai albarka. Shi ma ana hukunci da shi akan irin wannan larura ko kuma wannan matsala. Ina so mutane ku nutsu ku ringa fahimtan waɗannan abubuwan, ba wai kawai a ce kaza ba kawai a baku magani, ko ku ce kawai ba da magani shine mafita. A'a, fahimtar larura ko kuma fahimtar cuta. In Allah ya yarda, wallahi duk abin da ka san shi, in Allah ya yarda ka fahimci larura, to in Allah ya yarda maganin shi bai da wuya, kai da kanka zaka iya magance shi. Kuma zaka iya mana magana kai tsaye duk inda muke, in Allah ya yarda za mu yi attending ɗinka. Ga WhatsApp number mu, duk inda kake a faɗin duniya za mu baka shawarwari, kuma za mu iya baka taimakon maganin mu zai isa. Amma mu ba wai tallan maganin mu shine damuwar mu ba. Ku fahimci larurar ku. Wallahi idan yau ka samu sulhu da iyalanka, ni Malam Abubakar na ci riba. Data da na sa na yi posting ɗin wannan aiki na alkhairi, na san ko da bana nan, wata rani wata ran zai bi ni har kabari na, zan tadda abin da na yi. Allah ka ji kanmu, Allah ka gafarta mana. Don Allah, dukkanin mai fama da rashin fahimta ga iyalinsa, wannan bidiyo sadakatul jariya ne ma mahaifiyata. Allah ya gafarta mata, ta riga ta rasu. Duk wanda ya amfana da wani abu ya samu sauƙi, ya yi mata addu'a. Ina roƙon Allah da ni da ku, Allah ya gafarta mana kuma ya sanya mana wannan aiki da muke a cikin mizaninmu, kuma ya shiryar da mu ta hanya madaidaiciya. Jama'a, assalamu alaikum.